Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Shauƙin So, wallafar Mrs. Sadauki. A shekari ta kama Juma'a, ranar da ta kafa tarihi a rayuwar kaka na yin aure a karo na biyu. Cike da zolaya Tajuddin ya ce, "Amarsu ta ango, yau dai an ci amanar kaka, tunda har kika manta da shi kika auri wani." Zaro idanu ta ce, "Ka ji sababi, yau aini har na manta da shi alƙur'an. To ya aka iya tunda ya rasu, zaunawa zan yi da ƙuruciya ta babu miji?" Banda dariya babu abin da suke yi, suna mai taya 'yan tsofaffin murna ta hanyar yin walima. A can Nijar kuwa, tunda aka kawo kuɗin aurenta ta fara zillimi, ita dai ba ta jin son Tajuddin a ranta irin soyayyar aure, kuma haka ba ta ƙin auren da za a yi musu. Abu na biyu da yake damunta shine maganar fitar da ita da za a yi waje gyaran ido. "Lafiya kika zauna waje guda a takure?" Cewar Inna, dan tunda suka dawo ta amshe Laila. Ta ce a wajenta za ta zauna sai kuma idan biki ya tashi. "Babu komai Inna, kawai ina tunanin Amina ne. Yau gashi har za a yi aure na amma ba a gabanta ba." Laila ta faɗa ƙwalla na kawa idanuwanta. A sanye jiki babu ƙwari, Inna ta shiga ɗaki ta shiga rangaɗa kuka, domin kuwa Laila ta fama mata mikin da ke mata ciwo. Baba da ke kwance yana jin sosai ta bashi tausayi. Cikin son kwantar mata da hankali ya ce, "Matar, zo ki biya min karatun da na koyar da ke jiya in ji idan baki manta ba." Laila uwar son karatu da sauri ta matsa ta fara biyawa. A gidan Malam Nura kuwa rana zafi inuwa ƙuna, tashin hankali wani kan wani Safa ke fuskanta. Lokacin da aka kawo lefen Laila, ɗan ƙaramin hauka ta ɗora tana zage-zage tana cewa da yardar Allah Laila sai ta mutu bata yi aure ba. Takaici kuwa kullum safiya ta Allah da kalar wanda Rakiya ke tura wa Safa ba ma kamar yanzu da take da ciki, a gabanta take yi wa Malam Nura shagwaba, wani lokacin shi ke bata abinci a baki. Safa sai dai ta yi kuka tare da yin Allah ya isa wai haƙƙinta da ake shiga. Yau tana zaune tana neman mafita game da son hana auren Laila, sai tunanin yadda za ta wargaza komai take yi. Tana cikin haka 'yan biyu suka shigo, waɗanda rabon da su kwana a gida har ta manta, ko kallonta ba su yi ba suka nufi ɗakinta, suka ba zama neman kuɗi. Wajen bincike Anas ya zaƙulo ƙwaryar da ta yi shekara da shekaru a ɓoye, wani irin ihu ya saki lokacin da ya ga kunamu da tsutsotsi cike da ƙwaryar, ga wani uban wari da ɗoyi. Suna shirin fitowa suka ji Safa ta zunduma ihu tana soshe-soshe, da gudu suka fito suka haye babur ɗinsu, wanda kuma ba su kai minti 30 da fita ba aka kawo gawarsa sun yi hatsari. Gawarsa Safa ta saka a gaba tana sosar jiki tana kuka, faɗi take, "Dan Allah kar ku tafi ku bar ni, ko ku kaɗai nake da waccan musakar bata taimaki kanta ba ma ballantana ni. Wayyo Allah na, na ga bakar rana, sihirin da na yi wa Nazifa ya dawo kaina. Yan biyu kun tono min bala'i, kun binciko min masifa iya masifa. Eh mana masifa ce ai, ni na jawo kaina. Nazifa ki yafe min dan Allah, da kaina na sa wa kaina cuta." Ganin babu wata addu'a da za ta yi musu aka ɗauke gawar. Ana shirin sallatar su Malam Nura ya ce, "Ku dakata kar ku yi musu sallah, domin su ɗin ba su yi wa Ubangijinsu ita ba." Haka kuwa aka yi, aka kai ‘yan biyu ba tare da an yi musu sallah ba aka turbuɗe su a cikin ƙasa. Bayan kwanaki 40 zuwa wannan lokacin Safa ta koma ruwa biyu, ita ba mai hankali ba, ita ba mahaukaciya ba. Rakiya da Malam Nura kuwa duniyarsu suke ci da tsinke. Laila da Tajuddin kuwa tuni sun tafi Faransa domin gyaran idanuwanta, wanda tuni aka yi aikin, ana jira ranar da za a buɗe bandejin. Duk addu'ar da ta zo bakin Tajuddin ita yake yi, domin yau ake buɗe bandejin idon Laila, wanda kuma kashi ɗaya ne na sa'ar da suke da ita, don Tajuddin ne ya matsa sai an yi aikin, shi yasa likitoci suka yi. Tunda aka fara warware bandejin zuciyarsa ke bugawa har aka gama. Doctor ya ce, "Buɗe idanuwanki." A hankali ta fara buɗe su har ta buɗe duka, inda babu abin da take gani sai duhu kamar kullum. "Kina gani na?" cewar doctor. Girgiza kai ta yi ta ce, "Bana ganin komai sai duhu kamar tun can farko." Kuka Tajuddin ya fashe da shi yana mai zaunawa akan kujerar cike da jimami. Likitan ya ce, "Shi yasa na ce maka kar a yi aikin nan, domin zai yi wahalar yiwuwa a samu nasara, amma kace sai an yi, kawai rabon ka yi asarar kuɗin ka ne." Jin abin da doctor ya ce ga kuma kukan Tajuddin da ya cika ɗakin ya sa Laila cikin ƙarfin hali ta ce, "Allah shi ke yin daidai kuma babu wanda ya isa ya juya wani al'amari wanda shi bai tsara yin haka ba. Haka Allah ya tsara ƙaddara ta, babu rabon in gani ta ido sai dai a zuciya. Haba soja na, kuka ba naka ba ne, kai jarumi ne, sannan musulmi mai yadda da ƙaddara mai kyau ko akasinta. Shin mun fi Ubangiji sanin yadda ya kamata na kasance ne da har za mu yi kuka akan makanta? Ku sani kowane yaro arziki ne Allah yake baiwa iyaye kyautarsa, sannan kuma kowane yaro tasa jarrabawar. Bai san lokacin da ya taso ya rungume ta ba ya ce, "Hakika kin yi gaskiya."
Gaskiya ke sahibata, kin yi maganar da sai mai hankali da lura da kuma imani da tawakkali ne kawai za su yi ta. Ni ba kukan kuɗin da na rasa nake yi ba, kukan idon ki ba za su taɓa buɗewa ba nake yi. Shikenan ba za ki gani kamar kowa ba. Murmushi Laila ta yi ta ce, ya kai ake, ka sani ba Laila kaɗai ba ce makauniya a duniya, kafin ni an yi wasu, kuma na tabbatar ban zamo ta ƙarshe ba, za a haifi wasu. Da zan yi kukan rashin gani, tabbas zai kasance na ban taɓa ganin kyakkyawar fuskar soja na ba ne, kuma da Allah zai bani damar ganin abu guda tal, to da babu shakka kai ne burina. Banda kallanta babu abin da Tajuddin yake, yana jin shauƙin santa na ɗawainiya da shi. Ga ta dai 'yar ƙaramar yarinya, sai dai akwai kaifin basira. A can Nijar kuwa cike da jimami suka dawo gida, wanda ba su wuce sati ɗaya da dawowa ba aka fara shagulgulan biki. Ana saura kwana 2 biki aka yanke shawarar haɗa Ismail da Mary aure. Cikin su babu wanda ya gardama, wanda hakan ba ƙaramar faranta ran iyayensu suka yi ba. Bayan an gama ɗaurin aure ne aka fara shirya amarya Laila, wacce za a wuce da ita Jos, sai kuka take yi yayin da Mary ko a jikinta, tunda dama tuni ta baro gidan, kuma sai sun yi sati guda kafin su wuce Yamai. Irfan da Faruk tuni suna can airport na Jos suna jiran saukar jirgin su. Tun daga nesa suka jiyo muryar kaka Drama tana aikin nata da ta saba. Yau in ba gantali da zamani ba, mu lokacin da aka yi auren mu ba haka aka yi mana ba. Rufe mu aka yi rub cikin zani. Amma ku da rashin kunya an wani yafo miki mayafi da gashin aljanu a ido, sai kyafce-kyafce kike yi kamar tsohuwar mayya. Kaka ta faɗa tana janye hannun Laila. Tajuddin kuwa ɗaure fuska yayi ta mau kamar bai taɓa dariya ba. Ganin kaka na jan Laila kamar wata akuya ya sa shi ɗaukar matarsa cak ya nufi mota da ita ba tare da ya damu da mutanen gurin ba. La ilaha illallahu, yau ne kam na ga zamani, rashin ta ido da rana ƙiri-ƙiri. Wannan idan ba a yi sannu ba faɗawa 'yar mutane zai yi kafin ma a kai ta. Irfan ya kwashe da dariya ya ce, kaka sho kenan, wannan fa ba wani abu ba ne, kin san yan boko sun cika bariki. Haɓa kaka ta riƙe ta ce, ni kam na ga bariki, ni ma dai daɗin abin da mijina can yayi wa wanda bai da ita. Ta faɗa tana mai yin gaba. Kai tsaye gidan fada suka wuce, inda tuni an gama gyara wajen walima irin ta addini, dama su kawai ake jira. Suna zuwa aka fara gift, abokai da aminan arziki suka fara shiga bayarwa. Momi Vani da Avani baki har kunne an kawo musu surukarsu. Magaribar fari aka ƙara shirya amarya cikin wani material, sai kamshi take bazawa. Bangaren Tajuddin aka gyara suka kai ta, sai kuka take yi. Kaka ta ja baki ta ce, munafurcin banza, munafurcin wofi. Babu wani kuka, kukan daɗi ne kike yi. Yau na daɗi mana, yaran yanzu ai abin da kuke so kenan. To ga ki gashi nan ai. Dariya kawai momi ta yi tana mai kiran wayar Tajuddin, yana ɗauka ta ce, Din, ka fa shigo ga amaryarka nan mun kawo maka, mu jirgin ƙarfe 9 za mu hau zuwa Nijar. Da to kawai ya amsa, tunda ta ji ƙarar shigowarsa gabanta ya faɗi. Muryarsa ta tsinkayo yana cewa, ku koma daga nan, na yafe muku, sai kuma gobe idan mun haɗu. Dariya Irfan da Faruk suka yi suna mai miƙa masa ledoji. Sallah ya ce ta tashi ta yi, babu musu kuwa ta gabatar da sallar isha'in da bata yi ba. Sannan ya ja su jam'in nafila, bayan ya sallame ya yi mata tambayoyi akan addini, duk da ya san ta sani, kila ma ta fi shi sani. Juyin duniya yayi da ita ta ci abinci amma ta ki, da ya matsa mata sai kawai ta sha jus. Tsabar tsoro da fargaba ya sa ta fara barci daga nan zaunan. Dariya Tajuddin yayi a zuciya ce, haba yarinya, kin yi kin gama, amma babu fashi. Brush yayi ya watsa ruwa ya zo ya sungume ta. Kayan jikinta ya rage mata, yana mai shafa tattausar fatar jikinta. Kai ta girgiza masa, tana shirin yin magana ya haɗe bakin su guri ɗaya. Addu'ar da ta ji yana kwararowa ne yasa duk ilahirin kuzarinta ya dawo mata. Tana shirin tashi ta ji azabar ta sa ta koma ta kwanta ba tare da ta shirya wa hakan ba. Sai ihu take tana kwala kiran sunan soja na, wanda shi kuma a kunnen Tajuddin ji yake yi kamar sarewa ake kaɗa masa a filin daga. Washe gari tun da asuba ya fito yayi sallah, ya tarar da kaka a zaune ta yi tagumi, tana ganin sa ta miƙe ta ce, amma Tajuddin an yi mugu, sallar me zaka yi kuma? Ai na zata baka da wani sauran imani ne tunda har ka ci zalin yarinya kankanuwa. To Allah sa ma dai bata tashi ta ga aiki ba, wannan uban wahalar da ta sha ai sai ta ga likita sosai. Bata jira cewarsa ba ta shige ɗakin da Laila take, shi kuma cike da kunya ya nufi masallaci. Hakika kaka ta tausaya wa Laila ganin irin ta'asar da jikan nata yayi. Gyara ta sosai ta yi kafin ta jawo ta zuwa ɓangaren ta. Tajuddin na dawowa daga masallaci tare da ɗakin wayan, ya leƙa ban ɗaki nan ma bata nan, sai ya fito ya nufi ɓangaren kaka. A zaune ya tarar da su Laila na shan tea, ya ce, ashe kina nan, cewar Tajuddin. Kaka ta ce, eh, hala so kai na barta a can ka ƙara illata ta ko? Shi dai bai ce mata komai ba, ya zauna shi ma ya haɗa nasa shayin. A ɓangaren su man kuwa kwana 2 kawai suka yi a Maraɗi, suka tattara suka ɗunguma ya mai.
Suka kai Mary ɗakin mijinta, sai da suka yi sati 2 sannan suka koma Jos. Wanda zuwa wannan lokacin Tajuddin da Laila banda soyayya babu abin da suke zubawa. Ismail da Mary kuwa rungumar aurensu suka yi, suka karɓi juna ta hanyar koyon san juna. Ba a wani daɗe ba suka saba suka shaƙu da juna, har ta kai idan ka gansu za ka yi zaton cewa auren soyayya ne suka yi. Bayan wasu shekaru zamani ya shuɗe, an yi abubuwa da dama. Jasmine ta yi aure ita da cousin ɗinta Khalil, ɗaga Suleiman, wanda suke uba guda da Malam Nura, wanda Alhaji Sani ɗan masani ya haifa, shi da Rahinatu ba ta hanyar aure ba. Rakiya ta cika Malam Nura gida da zuri'a, wanda Safa ta koma mahaukaciya ta bi duniya, kowane titi da lungu na Maraɗi babu inda ba ta zuwa, inda ta mayar da bara sana'arta don cin abinci. Zuwa wannan lokacin Malam Nura ya warware igiyar aurensa da ke kanta. Limat da Mary kuwa abota mai game da zumunci suke yi, ‘'ya'yansu kullum suna gidan juna wajen wasa, yayin da Abraham da Ismail kowannensu yake baiwa matarsa kulawa ba tare da sun tauye su ba. A Jos kuwa wata tsohuwa ce zaune tukub, ƙananan yara da 'yan matasa sun kewaye ta, suna ta dariyar yadda take lasar ƙashi da tsokakken bakin ta mara haƙora ko ɗaya. Nazifa wacce ta kasance babba a cikin ta ce, ‘'yar tsohuwa magul-magul, a gaya mata ga mutuwa nan. Ƙashin ta ajiye ta lashe hannu ta ce, ta ɗauki uwarki ko ubanki, dan ni nan zama daram wai karuwa a wuta. Dariya 'yan yaran suka shiga yi suna cewa, haba kaka, aikin cinye contract ɗinki, ina laifi kin ga jikoki har da 'ya'yansu. Tajuddin wanda dawarsa kenan daga mission ya yi mata da uwa ya ce, ta ƙi ta mutu ɗin sai ta ga aurenki. Jin muryarsa ya sa 'ya'yan nasa rugawa da gudu suna masa oyoyo. Laila banda murmushi babu abin da take yi. Jakarsa ta karɓa ta kai ɗaki ta haɗa masa ruwan wanka masu ƙamshi. Rungumo ta yayi ta baya tare da ɗora haɓarsa akan gadon bayan ta ya ce, na yi missing ɗinki sahiba. Ta ce, ni ma na yi missing ɗinka soja na. A shagwaɓe ya ce, a yi min wanka mana. Ta saki murmushi mai sauti ta ce, ka manyan tafa yanzu kai uba ne a gurin zaratan 'yan mata waɗanda muke sa ran aurar da su nan da ɗan lokaci. Ba ta fuska yayi ya ce, sai kuma aka ce idan an manyanta ba a yin soyayya. Ki faɗa wa Nazifa yau sai Irfan da Faruk za su zo, kuma ina sa ran kowannen su zai zaɓi wadda ta yi masa don yin mata ta biyu. Zaro idanu ta yi ta ce, ‘ya'yan nawa za a bayar ga abokan babansu kuma a ta biyu? Ya ce, ƙwarai kuwa, ko haramun ne. Kai ta girgiza tana shirin fita ya jawo ƙofa ya rufe. Cikin riga mai taushi ya shirya ta ya fesa mata turare, ta nufi window ta tsaya tana jin kamshin hadarin da ke gangamuwa. Hugging ɗinta ya yi ta baya yana mai kallon flowers da ke kaɗawa na cikin gidan, yayin da sassanyar iska wacce ta haɗa da kamshin jikinsu ta bugi hancinsu. Ƙugunsa ya zagaye da hannuwansa sosai, sannan ya ɗora kansa bisa jiƙaƙƙen gashin kanta ya kawo bakinsa daidai kunnenta ya ce, I love you canjin rayuwata. A tare suka limshe idanu suna jin bugun zuciyar juna mai haɗe da shauƙinsu. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken shauƙinsu wanda Mrs. Sadauki ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku kuma za ku yi amfani da darussan da ke cikinsa. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shiri, musamman Mujtaba Abdulrahman, Zainab Mai Agogo ke cewa sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya. Eh, na kira Rahamanu Ubangiji wanda in ya nufa ne zani. Ga shiri da muradin zuciya. Ko da yaushe idan na tashi kai ke tsaya mini ba na laulayi. Ga shiri da muradin zuciya. Na tsaya ga Muhammadu Mustapha shugabanmu guda mai tausayi. Ga shiri da muradin zuciya. Ya ishe mun duk wata garkuwa. Gashi yau ma zan wake cikakken shiri na muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya. Muradin zuciya. White Bullet Multimedia ta haɗu babu wanda yake mata korafi. Ga shiri da muradin zuciya. Shirye-shirye a YouTube ba ya ita masu inganci kan harrafe. Ga shiri da muradin zuciya. Daga jan taken wannan shiri kun sani tafiya tuni ta tafi. Muradin zuciya. Muradin zuciya. Muradin zuciya shiri ne da ke da nishaɗi. Masoya za mu samu nutsuwa a ciki mu ji sauƙi. Mu gane duniya da faɗi, a so ilimi yana da daɗi.
Kar mu bari shirin ga ya wuce mu, Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Ga shiri na Muradin Zuciya. Ga shiri na Muradin Zuciya. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Muradin Zuciya. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Mu karanta littattafai na sashi-sashi 20 akwai. Ga shiri na Muradin Zuciya. Ilimantarwa, wa'azantarwa, nishaɗi duka shi ma akwai. Ga shiri na Muradin Zuciya. Kar ku manta tashar Whiteblood Multimedia Area yi cakwai. Ga shiri na Muradin Zuciya. A nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta Muradin Zuciya za a ba ta tashar Whiteblood ta YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.